عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan 5, shekara 1442, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace ya yi daidai da 8 ga watan 1, shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan makaranta mai masaukin bakin karatun da ake gabatarwa a ƙarƙashin ƙungiyar Nisa'u Sunna, wanda makarantar Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa ta ainihin ɗauki nauyin gabatarwa a wannan guri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan ƙungiya da kuma wannan makaranta, ya albarkaci ɗaliban wannan makaranta da malaman wannan makaranta. Insha Allah subhanahu wata'ala za a gabatar da muhadara ne dalilin samuwar arziki na aure da wata ta samu, wadda take ɗaliba ce a wannan makaranta ta Ihya Sunna, Khadija Bala Yusuf, da Allah maɗaukakin sarki ya azurta ta da samun ƙaruwa na aure. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa a ƙulla alkhairi a cikin wannan auren. Dukkan sharrorin da ke ciki, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare ango da amarya da mu baki ɗaya. Idan amaryar nan za ta yi wa mijinta biyayya, muna roƙon Allah ya ƙarfafi gwiwarta. Idan ba za ta masa biyayya ba, muna roƙon Allah ya tilasta ta sai masa da'a, ta masa biyayya. Idan zai yi mata adalci shi angon, Allah ya taimake shi gurin yi mata adalci. Idan ba zai yi ba, Allah muna roƙonka, Allah ka tilasta masa yi mata adalci, domin da shi da ita su waye gari suna masu rayuwar aure cikin koyi da ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi rayuwa a nan duniya suna matsayin mata da miji, kuma su waye gari a cikin aljanna suna matsayin mata da miji. Ba su kaɗai ba, dukkan waɗanda suke ma'aurata ma muna roƙon Allah ya ƙara ƙulla igiyar soyayya tsakaninsu da mazajensu. Duk wani abu da zai nisanta su ko ya farraka su, muna roƙon Allah ya nisantar da ma'aurata. Yan mata kuma waɗanda ba su samu mazajen aure ba, Allah ka kake zaɓa, Allah ka zaɓa musu, ka zaɓa musu mazaje na gari masu kirki kuma masu nagarta, waɗanda suke fifita sha'anin addini sama da komai. Waɗanda suke zawarawa ne kuma auren su ya mutu, muna roƙonka Allah, idan koma su gidan mazajen su alkhairi ne, Allah ka mayar da su. Idan ba za ta zama alkhairi ba, ka musanya musu mazajen da suka fi waɗancan, su ma mazajen ka musanya musu matan da suka fi waɗancan. To Allah, muna godiya a gare ka bisa wannan dama da ka ba mu katafariya. Yan uwa musulmi, a tunatar da mutane, a wa'azantar da su, a nuna musu abin da yake shine addinin musulunci. Wannan ita ce sunnar magabata na ƙwarai. Ruhi da kuke ji da gani kamar shuka ne. Idan aka ce shuka, za ka yi shuka masara ko dawa ko dukkan nau'in tsirrai. Abin da yake girmar da ainihin wannan abu da aka shuka shine ruwa da kuma taki da kuma noma da dukkan kulawa. So haka ruhin ɗan adam, babu abin da yake ƙara zaburar da shi ya ginu ya zama cikakken ruhi sai ainihin wa'azi daga Alƙur'ani ko kuma daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ruhin da ya ginu daga barin sauraron abin da Allah madaukakin sarki ya ce, to wannan ruhin zai zama na ƙasashe, zai zamto baya daga cikin waɗanda riƙa zukatansu suke ginuwa bisa tafarkin addinin musulunci. Duk wanda ya bar zuwa majalisin karatu ya yi asara, asarar da ya kamata a rinka zuwa ana jajanta masa. Ba dan komai ba, a wajen wa'azi ne kake jin menene abin da ya halasta, sannan menene abin da ya haramta, menene abin da in kayi zaka ƙara samun kusanci da ubangijinka, menene kuma abin da in kayi zaka ƙara samun tazara tsakaninka da ubangiji. Domin Qur'ani yake cewa inna akramakum indallah atqakum. Waɗanda suka fi girman matsayi da karamci da daraja a gurin Allah su ne waɗanda suke masu takawa daga cikinku. Ma'ana, gwargwadon takawarka ga Allah, gwargwadon kusancinka da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu aiki da ainihin ababen da muka ci. Yan uwa, wani lokaci ne muke ciki wanda imani ya raurawa. Idan aka ce imani ya raurawa, to Daga lokacin kuma mutum zai iya duk abin da ya so ko duk abin da ya ga dama. So ake duk lokacin tsanani, duk lokacin da abu ya yi zafi, to ya kasance baka manta da Allah madaukakin sarki a cikin al'amuranka ba. Ya zamto Allah shine yake kan gaba a cikin al'amuranka. Muna so mu yi magana ne akan illa ta abin da ya shafi shirka, haɗa Allah madaukakin sarki da wani, ko kuma neman wani abu wanda yake Allah ne kaɗai zaka roƙe ya baka, sai ka je gurin wani ya baka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara gyara mana tauhidin. So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai kwanta a matsayin musulmi, amma ya wayi gari kuma a arni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma zai wayi gari a musulmi mumini mai imani, sannan kuma sai ya wuni a matsayin kafir. Menene? Ta iya yiwa a cikin aikinsa ya aikata aiki na kafirci, ta iya yiwa a cikin maganganunsa ya furta waɗansu abu na kafirci, musamman waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da asara ko ya jarabce su da ciwo. Jama'a, ko kun gane? Saboda mata sai kun yi taka tsantsan, saboda kuna afkawa bokaye ba tare da kun sani ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana illar haka din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ata kahinan aw arrafa, duk mutumin da ya je gurin wani boka ko wani malamin tsufu ya gasgata shi bima ya qul, da abin da ya gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya kafirce wa abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galibi wata idan tana ciwo, za a iya ce mata, to ki je gurin mai aljanu wance ko ki je gurin mai aljanu wane. Idan ya je ko aka je, sai aljani ya hauro, sai ya faɗi abin da yake damun ki, ko ya faɗi ainihin irin matsalar ki ko ciwon ki, ko ya faɗi an sa miki hannu, ko ya faɗi an miki sata. Billahi tallahi, da wanda ya je gurin matar da aljanu suka bujiro ta ba da magani da wanda ya je gurin boka ba su da bambanci, ɗaya suke, duka bokanci ne duka. Domin aljani ne ka je sai ya gaya maka wani abu da zai faru da kai ko ya faru da kai, to shi gaibi ya sani ne? Ka san an yi aiki da aljanu kenan. Daman bokaye su ma da wa suke aiki? Da aljanu suke aiki. Bai halasta ba ko da wani irin ciwo ne a je a karɓo magani kuma ta hanyar da bai halasta ba. Wasu idan za su yi yaye suka je su karɓo magani a gurin irin waɗannan mutanen. Kun gane ko? Dukkan nau'in maganin da aka ce maka sai an yanka kaza kaza ko dabba kaza ko, wallahi tallahi haramin ne. Ba wani magani daga cikin magungunan da Allah ya saukar wanda aka kafa sharaɗin sai in an yanka wani abu ne tukuna za a warke. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa. Idan Allah ya jarabce ka da ciwo, cuta kowace iri ce, ba wanda zai warkar da kai sai shi. A cikin sharaɗin warkarwa da Allah yake wa bayinsa in ya jarabce su da ciwo, babu yanka a ciki. Yankan nan in an yi, kun san suwa ake yankawa ne? Aljanu ake yankawa, su su sha jinin ko ku ci nama. Shi yasa dukkan dabbar da aka yanka ta ta irin wannan maganin aka baka, bai halasta ka ci ba. Ba a cin abin da aka samo shi ta bokanci. In aka yanka aka baka, karkaci. Wallahi ɗan uwa, muna gaya muku wannan ne domin a gudu tare a tsira tare. Ba wata adawa da muke da waɗancan mutanen, ba abin da suka tsare mana. Mu dai abin da muke cewa, muna faɗin menene abin da ya tabbata bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi kwatankwacin irin wannan magana, sai su ce, to ai yan ahlus sunnan nan ko yan izalan nan ba sa son addu'a. A'a, addu'a kuwa mu muke son addu'a. Mu abin da muka yarda da shi, addu'ar ma ita ce takobin mumini. Kuma mun yarda ka yi addu'a da kanka, mun yarda a taya ka addu'a, mun yarda ma ka je gurin wani ƙasashe maka addu'a, duka mun yarda, ba ma inkari. Saboda ita addu'a kakan ce wane ma wane ma ne, domin ba a san tawa Allah zai ansa. Allah ya fi ansar addu'ar masu imani. Abin da yasa galibi ake zuwa gurin malamai a ce su yi addu'a, saboda an fi kyautata zaton imani ga mai karatun Qur'ani. So in ko addu'ar kaɗai za a je a sashe, babu wani tsalle-tsalle ko tsugunne tsugunne, da babu laifi a ciki. Duk irin tsananin ciwon da ya dame ka, karka kuskura ka kafircewa Allah akan neman waraka. Shi ne gaskiyar magana. Karka yi cuta a nan kuma ka tashi da bakar cuta ranar kiyama, ita ce ta kafirci. Inna Allah la yaghfiru an yushraku bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ka hada shi da wani. Allah mai tsananin kishi ne, Allah baya son kishiya. Kuma gaskiya Allah ya cancanci ya kyamaci kishiya.
Saboda haka duk tsananin damuwa kar ka kuskura imanin kai samu raurawa. Wani lokacin kawa ce za ta zo da baki shawara, shi wance kina ta kasuwanci nan ta ja, amma yanzu kwastomomi sun ja baya, to ki tashi tsaye. To ki tashi tsaye da addu'a babu laifi. Ki tashi tsaye ki kalli me kike yi na saɓon Allah ki gyara, babu laifi. Ki tashi tsaye ki gani me na alkhairi baki ki dora, babu laifi. Illar ita ce shine a je gurin wanda sai ya kauce hanya. Babu laifi idan kana al'amura kaga sun dan burkice ma, ka zauna kai tunani, shin menene wanda nake yi na aibi ke da Allah ya jarabce ni, ko kuma shin menene bayana yi na alkhairi shi yasa Allah ya jarabce ni? Sai kai ƙoƙari ka bi ka gyara duk wani hanya da ka san ana samun mafita. To wallahi Annabi ya karantar da mu ita. Ba sai ka ɓata lokacin ka je gurin wanda zai ɓata ma lokaci ba kuma cinye ma dukiya ba. Akwai mai maganin da in ka je zai ce maka to za a baka magani, amma shi baya karɓar ko sisi sai kaza kaɗai. Ko kun gane me nake nufi? Kazan nan me za ka yi da ita? Kawai magani ya halasta ka yi ciniki a siya. Wani bawan Allah, wata mata ta zo gurin shi karɓar magani irin na ciwon nono haka na kansa. Sai ta ce, "Malam, me abin sadaka?" Ya ce, "A ni ba sadaka ake bani ba, kuɗin magani ake bani. Da haka me ciniki ki biya ni kuɗin magani." Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Su irin waɗannan malaman tsubbu, ko da maganin basir da shawara ma bai halasta ka je ka ansa a gurin su ba, ballantana magunguna irin waɗannan. Ba dan kuma ba, saboda gudun kar ka faɗa cikin shirka, ka yi rayuwa a nan ka sha bakar wahala a duniya kuma ka tsinci kanka a kafiri. Wallahi jama'a, duk musulmin da ya kuskura ya mutu ya shiga wuta ya yi bakar asara. Duk musulmin da ya mutu ya shiga wuta ya yi bakar asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba." Duka al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga aljanna sai dai wanda yake. To ashe duk da wannan tarin falalar da kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mana, a cikin kawai gari da wuta an ya asara. Shi addinin kawai ka tsaya ka yi shi yadda addini ya ce, ga in warka ba ta zo ma ba ko ta ko ina. Saboda ƴan uwa musulmi, ku rabu da shirka kowace iri ce ita. Duk yadda za a kai a kawo, imanin kai samu kafuwa, ya zamto baka neman komai a gurin kowa sai a gurin Allah. Sai dai shi Allah ba shi ba ne zai sako daga sama ya baka abun ko. Akwai al-akhdh bil asbab. Baka zuwa ka kwanta kai ta ciwo kuma ka ce so kake ka warke. Dole zaka tashi ka nemi magani, sai Allah ya baka maganin ta hannun wani. Baka zuwa ka kwanta a cikin ɗaki ka ta cewa Allah ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Dole zaka tashi ka yi ƙodago, ka yi sana'a ko kai wani abu domin Allah ya baka me kuɗin. So Allah ba shi zai sako ya maka ba. To tunda ya ce ka bi hanya kaza zan ma kaza, to sai kai ƙoƙari ka bi hanyar da kake ganin Allah ya halasta ma. Wallahi yan uwa, su da yawa akwai mutanen da suna yin shirka ne ba tare da sun san shirka ba ce. Ita kawai a fahimtar ta, ta je gurin malami ne ko kuma ta je karɓo magani ne. Ita a zuciyarta ba ta jin shirka ta yi saboda tana da jahilcin haka din. Akwai aƙawal mabambanta da malamai suke yin magana, ban sani ba ko ya inganta, amma dai ka kalli abin akwai razanarwa a cewa duk mutumin da ya kuskura ya je gurin boka, to ana rusa sallar shi ta kwana 40, sallah ta kwana 40. So ka je yanzu an rusa sallar ka ta kwana 40 ko ya je ya ce to nan da sati 3 ki dawo in ji yaya. Da kin koma kuma ta wata 40 din kenan, kin ga 80. Kafin wata kuma kin sake komawa dai wata 40 ta sake shiga 120. Da sanni sai ki mutu kina kafura duk ki sani ba. Wai in ma ba sallar kina yin ta mai kyau kenan da za a rusa ladan nata. To idan kuma babu sallar ingantacciyar da za a rusa ta adadin kwana 40, sai aka ce to za a riƙa tara mata zunubai na kwatankwacin taƙin sallah na kwana 40. Sai uwa musulmi, dan me za ka zo kai wannan addinin namu mai cike da jarabtawa iri-iri, mai cike da ƙalubale iri-iri, kuma ya tashi a banza? Kina sallah, kina azumi, kina sadaka, amma ga wani ɗan ƙaramin abu yana kwashe ladan kuma. Su ƴan uwa, ku kyamaci dukkan irin hanya irin waɗannan. Abin da ya sa na zaɓi ne muku magana akan irin wannan, saboda abin ne da ya yawa ya zama ruwan dare. Akwai wata tana cikin tafiya, wani bawan Allah ya kira ta ya ce mata, "Tsantsaya zan taimake ki." Ta tsaya, sai ce akwai kaza yana damin ki, akwai kaza yana damin ki, akwai kaza yana damin ki. Sai ta ɗibo ƙasa, ta sa hannu ta ɗibo ƙasa da ta meƙa masa, sai ta ga ƙasar ta kuma wani abu, sai ce magani ne, amma ki je ki sadakar nono. Ta zo ta same ni take yin bayani, sai kar ki kuskura ki sadakar nonon nan. Da kin kuskura kin yi sadakar nonon nan, an shiga uku. Da kin yi ta, to kin shiga uku. Kuma wannan mutumin da inda yake sai kin je kin nemo shi.
Ko dai ya buɗe miki ido, ko kuma ya mai da ke mushrika. Wannan shine ɗayan abin da zai faru. Kuma ta ce duk abin da ta faɗa ɗin ya faɗa ɗin kuma haka ɗin ne. Kaga yanzu matakin farko na ta imani da shi ya zo kenan, domin ya faɗa abu aka dace daidai da abin da yake faruwa da ita. Yanzu da ta je ta yi sadakar nonon nan kuma ya damke ta a hannu. Wato illar bokaye, lokacin da ka je gurin su kai suke fara asircewa, yadda duk abin da suka ce kai sai ka yi. In ka je sai kai za su fara asircewa, yadda duk abin da suka ce ma sai ka yi, sai ka yi. Ina ce a nan a jihar Kano ba a daɗe ba aka kama wani yaro ya je zai kwakuli idan ainihin ɗan yayansa, cewar wai wani abu ne ke damun shi na cuta ko irin mutuwa ta al'auran nan ce, sai je gurin shi ya ba shi magani. Da ya je sai asirce shi, duk abin da ya ce mai sai yayi. To wai wani soja ya je garin wajen malamin ya ce da Allah a mai layar bata. Sai ya kira wannan matashin da ya je neman magani gurin shi, ce ka je ka nemo mun ido, amma idan ana so ka ɗauko na makusancin ka ne, ɗan ƴan uwarka ake so ka ciro idan, zan baka miliyan 1, in ji bokan ya ce masa. Duk abin da ya sa shi da yana yi, to wannan karan sai abin ya kare, ya je ya ɗauko sai kasa kwakulewa, yake ta tunani. Sai kira ya tashi ya ce mata, kin ga fa abin da na zo zan yi fa, gashi gashi gashi. Aka sai maza a je aka yi rahoto wa 'yan sanda, aka je aka kamo shi, tsoho tukub, billahi ko zama baya iya, a keke yake irin na gungura wannan haka. A yanzu haka yana da bidiyon shi a wayata. So su matsalar su kenan, idan ka je kai za su fara asircewa. Kuma boka in ya ga dama za ka iya zuwa gurin shi kai ta zuwa, amma baya karɓar ko sisin ka, amma ran da ya tashi da za ka sha mamaki. Kuma su ma duk istidraji Allah madaukakin sarki ke musu da abin da suke, duk Allah ya rabu da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana jinkirtawa azzalimi da mushrikai da macuta su ta zaluncin su hatta idza aqadahu lam yuflit, har ran da Allah ya damke shi kuma to ba shi da wata mafita. Kuma na rantsi da Allah, idan ka kama harkar boka ba za ka tara kuɗi ba, ba za ka tara ba. Ka duk abin da ka samu su za ka yi ta kaiwa, su za ka yi ta kaiwa, sai abin ya taso. Kuma duk lokacin da ka je ba za su karya ma gwiwa ba, za su ƙarfafa gwiwa ka ne a ce abin yana kusa, yana kusa, yana kusa, yana kusa, yana kusa, yana kusa, yana kusa. Muna da hanyoyi na musulunci. Akwai gidaje da suke rukuya ta addinin musulunci bisa karantarwar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shagunguna na Islamic chemist wanda ba su duba, ba sa damfara. Abin da yake damun ka, gwargwadon ilimin da Allah ya hore musu za su iya ganewa su yi ma kaza. Duk waɗannan ababen bai isa ka ba, domin fa duk a rigargaza waccan hanyoyin na shirka da bid'a ne duk ake ta bullo da irin waɗannan ababen. Malamai suka yi rubutu iri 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 iri. To haka ƴan uwa ku kula, kuma kar a je a ma sihiri, ka je warware sihiri da shirka. Kun gane me nake nufi? Amma sihiri sai a zo a gaya ma ya tabbata gashi lalle akwai sihiri a jikinka, sai ka je gurin wani boka kuma sai ka ce kana neman ya baka magani. Ba a warware shirka da shirka. Tauhidi shine ke warware shirka. Shirkan nan kala uku ce. Akwai ashirkul akbar, babbar shirka kenan, shine haɗa Allah da wani. Ma'ana kana bautar wani Allah, ko kana bautar Allah kuma kana bautawa wani. Wannan shirka ce babba, tana daga cikin shirkokin da Allah baya gafarta su in dai ka mutu kana yi. Sannan yan uwa, wancan ayar da muka karanta ta inda Allah yake cewa Allah la yaghfiru yushraku bi wa yaghfiru ma duna liman wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kar ka ji an ce Allah baya gafarta wanda ya shirka, sai kuma ka auna ka ga kayi shirka, sai ka ce to ga Qur'ani ma ce Allah ba zai gafarta, bari in ci gaba da yin kayana. A'a, ayar tana magana akan wanda ya mutu ne yana kafirci, yana shirka. Jama'a, ko kun gane? In shirkar ka ta kai girman kumfarti ko ina gaya ma, in ka tuba Allah zai iya gafarta ma. Kuma in ya gafarta ma, a cikin gafararsa duk gurbin da aka rubuta zunubi sai a je a rubuta lada. Suna kar ka ruɗu cewar a na taɓa kaza. A in kalmar ka taɓa yin kaza dalili ne na cewar ba za a yafe ma ba kenan, da duk masu wa'azi ma ba za su yi wa'azi ba kenan. Su ma masu wa'azi wani irin laifuka ne musu yi wa Allah madaukakin sarki? Sun yi laifuka, sun yi laifuka, sai ka zo sai ka ce Allah ba zai gafarta ba, ba ka yi kaza, to kai aswa, kai ne mai gafarar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana inna Allah ta'ala yaqbalu tawbatal abd ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa matukar bai hau kan gargaran mutuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙofar tuba a buɗe take har sai rana ta bullo daga mafaɗarta. To da haka in ka tuba Allah zai gafarta ma. Watan ana faɗin wanda suka mutu a shirka ne. Ai hadda daga cikin magabata na ƙwarai akwai wanda da mushrikai ne. Ba mu da kissar Umar bin Khattab ne Khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, wanda ya ce akwai wani abu da ya yi na wauta a lokacin jahiliya, har yanzu baya mantawa da shi. In ya tuna ɗaya abin zai sa shi dariya, in ya tuna ɗaya abin zai sa shi kuka. Ya ce ya je ya yi wani gunki da yake bauta masa. Gunki ne aka yi, amma abin da aka gina gunkin da shi shine da zuma da dabino. Aka dandaka dabino, kaga kayan daɗi kenan. Aka kuma samu zuma aka kwaba aka haɗa, kaga abinci kenan. Sai aka yi butun butumi, shi yake bautawa. Ya ce wata rana sai doguwar tafiya ta kama shi, yana cikin dokar daji, sai yunwa ta kama shi, ba wa abinci, ya nemi abinci, ya nemi abinci, ya rasa. Sai ya tsuguna ya sujuda ya roƙi gunkin, ya ce, "Ya gunki, ka taimaka min da aron kunnuwanka, zan cinye kunnuwan naka, in na koma gida zan ma." Su ba ko kun gane? Ya kama gunki ya cinye kunnuwan gunki. Tafiya ta tafiya, yunwa ta ƙara budurwa, ya ƙara tsuguna ya roƙi gunki, ya ce, "Ya gunki, ka ara mun hannayenka, in na ji zan haɗa da kunnuwan da hannayen duka, zan ainihin dawo maka da shi." Ya cinye hannaye. Tafiya ta ci gaba tafiya, ya cinye kafafun gunki. Tafiya ta yi tafiya, ya cinye cikin gunki. Tafiya ta yi tafiya, ya da cinye gunkin nashi karkaf. Jama'a, ko kun gane? Sai bayan ya dawo gida kuma ya zo ya haɗa shi. To bayan ya musulunta, ya ce duk lokacin da ya tuna da wannan wutar abin yana ba shi dariya, saboda akwai wauta a ciki. Ka gina abin bauta da kanka, abin bautar da ya kasa baka ruwan sha, ya kasa baka abincin ci, abin bautar da ya da ka cinye shi a matsayin abinci kuma. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ya ce abin da in ya tuna kuma yake sa shi kuka da ya a lokacin jahiliya shine a da ba a ƙaunar a haifi mata. Yan uwa, ba addinin da ya muku gata mata kamar addinin musulunci. Addini ya faɗi falalolinku da darajojinku, ya gaya mana kimar. Har sura Allah ya saukar a kanku, suratul nisa. Babu suratul rijal a cikin alqur'ani, amma akwai sura mai sunan a jimlace. Ba sa son su haifi 'ya'ya mata. Da ka haifi 'ya'ya mata, har kunya kake ji a ce mace ka haifa, sai ka lallaba ka makure ta ka kashe. Kuma iyaye matan suna son 'ya'yan. Watan ya je zo kwanta ya ta kusance ta a samu ciki, amma bai yadda a haifa masa mace ba. Watan shikenan, ran nan sai matarsa ta ɗauki ciki. Ka san idan matasa suka shiga cikin abokai yan uwansu, za a yi ta alfariya. Ni matata a ce ta haifi mace, ta an isa ma a haifan mun mace a gidana. Kwatsam matar shi tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, sai ta haihu, ya ta haihu kuma ta ce ta haihu mace. Da ta haifo mace, ko kuma kafin ta haifi macen, ta roke shi da cewa don Allah ya mata alkawari, ya rantse da abin bautar su cewa duk abin da ta haifa zai ban mata. Kuma ya rantse, kuma ya tashi haihuwa sai ta haifo mace. Ga rantsuwa da ya da abin bautarsa, kuma ya yi imani da shi. Gashi an haifo mace, gashi ya cika baki ba ya sa haifi mace a gidan shi ba. In aka haifi mace a gidanka ma baka kashe ta ba, shi da kan zai rinka cewa ka ba mutane mamaki. Aka haifo mace, ya ce duk lokacin da ya kallo na yare yakan ji bakin ciki da haushi kamar ya kashe shi, amma kuma yana tuna alƙawarin da ya yi. Yarinyar na sai ya yunkura zai kashe ta, sai ya tuna alƙawarin da ya yi. Shikenan, wata rana sai ya sa aka shirya ta, za su yi tafiya, za su tafi anguwa. Ya yi shiga irin tasu ta Larabawa tun a da, ya yi shiga mai kyau, ya sa aka mata dressing, aka haɗa kaya cewar za a je ganin gida. Ashe ya riga ya tafi daji tun kafin tafiyar, ya haka wani katutar rami da zai jefa ta. Ya ce da suka tafi, suna cikin tafiya suka je daidai ramin, kawai sai ya ɗauke ta, sai ya sa ta a cikin ramin. Wajen sa ta a cikin ramin har ƙasa ta ɓata masa fararen kayan shi. Tana cikin ramin ta miƙo hannu tana kakkaɓe mai rigar shi. Yana kallanta yana tura mata ƙasa, yana kuka, yana tura mata ƙasa, yana kuka, har sai da ya lulluɓe ta, kace ta gaba ɗaya. Ba dan baya so ba, dan baya ƙaunarta ba, ba dan wani abu ba, sai dan kyamar rayuwar mace. To ya ce duk lokacin da ya tuna da daga cikin ta'addancin da ya tuna da wannan abin, yana sa shi kuka. So waɗannan mutanen da suka karɓi addinin, suka yi wa addinin riƙo na gaske, suka rungume shi runguma ta gaske, sai da nasuka suka sauka a kansu. Su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajiruna wal ansar. Su ne Allah ya ce sai in mun bi su ne muka shiryu. Shiryar su ita ce addinin. Shi wannan Umar ɗin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Manzon Allah ya ce da Allah ya sa a ce a cikin al'ummata ana yin wanda ake bashi ban gaskiya, wanda duk abin da ya faɗa ya tabbata, ya ce to da mun ba Umar wannan mukamin, saboda ya sha yin magana, Qur'ani sai zo tabbatar da ita zama nassi. To da haka jama'a, kalmar cewar tarin zunubai zai hana in ka tuba Allah ya amsa ba dalilai bane ko kaɗan. Laifi shine wanda ka mutu kana yi, wannan shine mafi hadari a gare ka. Wannan kuma shine abin da muke kira a gare ku, kar ka kuskura ka mutu kana irin waɗannan laifukan. Da haka shirka, ko da ka yi shirka, in ka tuba kafin mutuwarka, kuma tuba na gaske, muna kyautata ma zaton Allah zai gafarta maka. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Wannan shirka babba kenan, shirka take kai mutum ga kafirci. Sai shirka ta biyu, ita ce ƙaramar shirka, a shirkul asgar. Ƙaramar shirka ita ce yin abu ba don Allah ba, ma'ana ka yi wani abu don wani ya gani ya yaba, ka yi wani abu don wani ya ji ya yaba. Wannan malamai suka ce shirka ce. Allah ji kan wani dattijo ya gafarta masa, ya ce duk wahala addinin nan ka yi shi amma dan mutum ba dan Allah ba. Ce duk wahala take cikin addinin nan a ce ka shi dan ka burge wani, sai to ka yi asara. Wato duk abin da ka yi shi ba don Allah ba, kai kanka ba zai amfanar da kai ba, kuma sannan baka da ladan komai a gurin Allah. Duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, in ka tashi kai abin domin shi, idan kai abin don shi, to shi kenan. Shi yasa a ƙa'ida da karantarwa da komai, baka yin wa'azi don ka faranta ma wani rai, kuma baka yin wa'azi don ka bakanta ma wani rai. Idan kai wa'azi don ka bakanta ma wani rai, to kila ka yi ran shi ya bakin, amma fa shikenan ladan ki. Idan kai wa'azi don wani ya ji daɗi, shikenan za ka yi ya ji daɗin, amma fa ladan ke. Sannan kuma ka sani cewar duk yadda kai akan shi ya ji daɗi a lokacin da kake wa'azi ba ka son ɓacin ran shi, to a daidai lokacin kuma kake ba wani haushi. A lokacin da kake ƙoƙarin faranta ma wani, a lokacin kake ƙoƙarin bakanta ma wani. Sai haka kaga shi adam baka da abin da zaka iya burge shi kawai. Gwanda ka yi domin Allah din, in an dace ya ji daɗi shi kenan, in an dace ya ji haushi, kai dai ba dan shi kai ba. Domin ka ce za ka yi wa'azi dan wasu ya ji haushi, to zai zama wa'azin ka ba zai amfanar da kowa ba. In ka ce za ka yi wa'azi dan wani ya ji daɗi, zai zama ba za ka iya fitowa ka tsage gaskiya ba kuma inda ya kamata ka tsage ta, saboda ba ka son ka ɓata masu saurare rai. To amma in ka faɗi gaskiyar dan tana gaskiyar, shi kenan. Ka karanta Qur'ani, ka fassara Qur'ani gwargwado, saboda Qur'ani cike yake da gaskiya, ba hayaniya da ƙarya a cikin shi. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Shikenan. Allah ya ce da gaskiya muka saukar da shi, kuma da gaskiya sauka, kuma ba mu saukar da shi ba sai dan ya zama gargaɗi. A ba mu aiko ka ba sai dai ka zama mai gargaɗi da kuma bishara. To shirka karama ita ce yin wani abu ba don Allah. Malamai suka ce duk abin da aka ce ƙarami ana tara shi kuma ya zama mai yawa. Ina ba da wannan misalin, ba akwai ₦1,000 ba? Akwai 1,000 ko babu? Akwai ₦100 ko babu? Da ₦100 da 1,000, wacce ce ta fi girma? Kaga za a ce 1,000 babba, 100 karama. Duk inda ka haɗa ɗari ɗari sau 10 ta zama nawa? To kenan duk inda ka tara ƙananan laifi sau adadi kaza sai ya zama mai babban. Da in ka tara ₦100 100 sau 11, ɗari ɗari ce sau 11 ta fi gudan 1,000 kuma, domin ta zama 1,000 har 100. So ƙananan abu shine yake taruwa ya zama babba. Da haka karkare na komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan aiki na alkhairi ke cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Kar ku rena aikin alkhairi ko mun ƙaramin sa. To haka sharri ma karkare na shi ko mun karan da sanne ke taruwa ya taru. Akwai wani abu da ke tayar da hankalin wanda ya san menene wannan abun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ka aikata zunubi, Allah yana jinkirta ma ya baka wani takaitaccen lokaci ya ga ko zaka tuba. Ya baka me? Takaitaccen lokaci ya ga ko zaka tuba. Idan baka tuba ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa har ka zo ka ƙara aikata wani, sai a turo kan zuciyarka aka sai a dan diga wani dan digon baki, wanda wannan digon bakin ba ka lura da kyau ba za ka gan shi ba. In ka ƙara laifin baka tuba ba, ka sake aikata wani, sai a sake ɗigawa, a sake ɗigawa, a ta ɗigawa, a ta ɗigawa, a ta ɗigawa, har zuciyar ta disa shi. In ta disa shi kuma ba za ta taɓa jin gaskiya ba, ba za ta taɓa fahimtar gaskiya ba. In Qur'ani za a ɗauko a zazzage masa a ƙwaƙwalwar shi, wallahi ba zai taɓa fahimtar addini ba. Irin su ne wanda annabi ya ta fatan a ce sun musulunta, ya yi ta fata, ya yi ta fata, ya yi ta fata, har Allah ya nutsar da shi cikin Qur'ani ce ka kwantar da hankalinka, ba za su yi ba. A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Ko ka musu wa'azi ko kar ka musu, ka tunatar da su ko kar ka tunatar, wannan da kake so su yi imani ba za su yi ba. Me dalili? Khatamallahu ala qulubihim. Allah ya kulle kwaɗan zuciyar tasu, ta cike cike take fal da kafirci. Wa ala sam'ihim, haka jinsu ya toshe. Wa ala absarihim, haka ganin su gishawa, Allah ya sanya yana. Inda za a ɗauko gaskiya ce kun ganta ita ce gaskiyar, ba za su ganta ba. Amma duk abin da yake ba gaskiya ba za su gan shi raɗau, kuma duk abin da yake ba gaskiya ba za su ji shi raɗau, amma gaskiyar ba za su ji ta ba, gaskiyar ba za su ganta ba. Su haka shi laifi da kaɗan kaɗan yake taruwa sai ya zama babba. Ka je ka samu wanda ya kisan farko, ran da ka fara kashe mutum to zai wuya ka iya bacci, ba za ka iya bacci ba saboda tashin hankali. To ran da ka ƙara kashe na biyu kuma fargaba ba za ta kai ta kashe farko ba. Ran da ka ƙara kashe na uku fargaba ba za ta kai ta biyu ba. Daga lokacin da ka saba da kisan, za ka kashe mutum kuma ka kwanta kai bacci ba abin da ke damun ka. Shi ko wani ko da ganganci ya kaɗa wani a mota ko a mashin ya mutu, to shi da samun natsuwa kuma sai abin da Allah ya. Saboda shi laifi ganin shi yake abu mai girma, kai kuma lokacin da ka mai da laifi ba abu mai girma ba, daga lokacin da ka fara kallon laifi a matsayin ba komai ba, to na rantse ma da Allah ka kama hanyar bata. Daga lokacin da kake ganin kakan iya yin abu amma ka ji baka damu ba, ka shiga matsala. Shi yasa a ka'ida ta musulunci duk mutumin da zai yi abu amma yana jin kunyar a ci yayi, wannan mutumin akwai sauran imani a zuciyar shi. Amma wanda baya jin kunyar a ci yayi, to wannan mutumin Allah ne shi kyauta. Kuma sannan duk mutumin da zai rinka jin kunyar mutane ya ƙi yin abu, da sannu zai ji kunyar Allah wata rana ma ya ƙi. Amma duk mutumin da ko a gaban kowa ko a gaban waye zai iya shegen shi yadda yake da buƙata, bai shakka da kunyar uban kowa, wannan abin tsoro ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To da haka kaga shirka karama kenan, shi ta ce riya. Sai shirka ta uku, ashirkul khaf, boyayye shirka, shirkar da kakan yi ta ma baka san kana yin ta ba. Wace irin shirka ce wannan? Shirkar mukan yi tarayya da mu da ku duka a cikin ta. Haka ita ma karamar shirka mukan yi tarayya da mu da ku duka a cikin ta. Babbar shirka ce dai muke roƙon Allah ya tsare mu. Wannan shirka ita ce ɗaukar wani matsayi ko ɗaukar wani aiki na Allah ka ba mu. Sai kai ba dan malam wanan nan ya ce kaza ba da yanzu na yi kaza, sai ka ce ba dan Allah ya sa wane ya sanar da ni kaza. Za ka tsallaka titi sai aka ce ga mota nan, sai ka ce ke in ba dan kin gaya min ba da yanzu ta kaɗe ni. A'a, sai ki ce ba dan Allah ya sa kin gaya min ba da yanzu mai motar nan ta kaɗe ni. Wannan shirka ce, amma shirka ce ɓoyayyiya wadda bata kai illar waccan ta biyun ba. Don haka a yi ƙoƙari kuma a nisance ta. A yi ƙoƙari a yi me? A nisance ta. A yi ƙoƙari a nisance ta. Galibi kuma duk wannan a cikin magana muna yauta, ai ko ba dan kin ce kaza ba, ai ko ba dan kaza ba, ai ko ba dan so ake bakin ka ya saba da ba da abin da yake hakki ne na Allah zuwa gare shi. Ba dan Allah ya sa kaza ba, ba dan Allah ya sa kaza ba, kai Allah ya taimake ni. Amma sai ka zo na ce ai ba dan na yi kaza ba da kaza, ba dan na yi kaza ba da kaza, ba dan Allah ya sa na yi kaza ba da kaza. Wannan shine abin da ake so ka riƙe. Wannan yana daga cikin kalamai na ladabi da girmama Allah. Yan uwa, Allah yana da girma sosai, ku rinka bashi hakkin shi. Allah baya son a haɗa shi da komai, Allah baya son a haɗa shi da kowa. Allah hakkinsa yake so a danka masa shi kadai. Wallahi tallahi jama'a, wane ne mafi falala a cikin al'umma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan ka kuskura ka ɗauki hakkin Allah ka miƙa shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka yi shirka. Jama'a, ko kun gane? Sai sa karkace dan Allah dan annabi, shi Allah dan shi kadai ake son kai abu. Ba laifi ka siffanta shi da wata siffa don Allah, sai ka ce dan son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ko kun gane? Amma waɗansu za ka ga yana daga cikin nau'in shirka ma, idan za su nemi tsari daga wani abu sai su ambaci wani kuma. Jama'a, ko kun gane? Za a yi tuntuɓe sai a ce yawa ne, yawa ne, yawa ne. Wanda ba su shirka kuma su ne masu wauta. Ta yi tuntuɓe sai ta ce wayyo Allah na. Watan ku koyi girmama Allah, duk da shi ma wannan ka jingina su zuwa ga Allah ne. Jama'a, ko kun gane? Ga kalmomi na mafiya kyawu, kalmomi mafiya girma, kalmomi mafiya darajar zuwa da bakinka: subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, masha Allah. Jama'a, ko kun gane? Waɗannan kalmomi sai su zauna a bakinka, sai zama kara daga cikin masu girmama Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mana da kyau. Kuma ku rinka fahimtar irin waɗannan zantukan, wallahi tallahi za su yi mana amfani lokacin da ba ma tunani. Sai ran da Allah maɗaukakin sarki zai sa ka kwanta ka mutu, a wayi gari ana azabtar da waɗansu maƙwabtanka ko ‘'yan uwanka ko danginka ko ‘'ya'yanka, a rinka gaya maka laifin da suka yi ake azabtar da su, suka rinka Allah ya taimake mu, an gargaɗe mu kuma mun ɗauki gargaɗin. Wannan yana daga cikin amfani na halartar majalis. Wallahi duk tarin iliminka, idan ka je ka zauna a majalisi, in Allah da sai Allah ya karar da kai wani abu. Dole ko ka samu sabon abin da baka san shi ba, ko a tunatar da kai abin da ka san shi ka manta, ko a shajja'a ka akan abin da ka san shi baka manta shi ba, a ƙarfafa gwiwar ka ka ci gaba da yi. Imani yazidu wa yanqus, yana raguwa kuma yana karuwa. Me yake ƙara imani, jama'a? Wallahi shine kusantar ambatan Allah, yawaita ayyuka na alkhairi. Shi ko yawaita ayyuka na alkhairi yana da alaka ne da kusantar jin muhimmancin aikin. A ce ma Qur'ani ya ce wanda ya kaza zai samu kaza, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce ma in kai kaza zaka samu kaza. Wannan abin sai ya ƙarfafa ka, sai ka je ka ainihin ci gaba da ayyuka na alkhairi ko ta kowane ɓangare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, wannan shine abu na farko dangane da abin da ya shafi mai shirka. Yan uwa, mu kiyaye.
Allah maɗaukakin sarki, ka tseratar da mu da shirka. Allah ka sa ba mu daga cikin waɗanda za su mutu suna tarayya da wani Allah. Allah ka sa mu mutu muna masu cikar tauhidi a cikin zukatanmu. Kuma yan uwa, wannan al'amari sai an rinka addu'a. A rinka addu'a Allah ya tseratar da kai daga cikin waɗanda suka zama mushrikai. Domin yin ka shiryayye mai cikar tauhidi a cikin zuciyarka, mai kaɗaita Allah a cikin ayyukansa, mai kaɗaita Allah a cikin al'amura kowace iri, to wannan ni'ima ce wadda Allah ya azurta ka da ita. Don haka dan uwa, mu rinka addu'a. Shi ma wanda ya ɓata, yan uwa, mu rinka masa addu'ar Allah shirya shi. Shirya ta Allah ce, ba kai ka siyar shirya ba, ba kai kan Allah ne ya shiryar da kai. To kai addu'a ga waɗanda suke kan batattun hanya, Allah ya dawo da su tafarki na daidai, sannan kai kuma Allah ya tabbatar da kai daga cikin masu cikar tauhidi. Sannan yan uwa, abu na ƙarshe, kun ga yadda ake ta fama da dai waɗannan kyamarori namu ƙanana, ana yi batir ya ɗauke ko security light ya ɗauke. Sannan muna da programs iri-iri da muke so mu ci gaba da yi, wanda ƙarshe kamar da muku bayani cewar za mu buɗe studio wanda za mu rinka gayyato malamai a wani shiri da muka sanya wa suna Majalisin Malamai. Za mu rinka gayyato dukkan maluman da suke cikin garin nan har na wajen garin nan, insha Allah, su zo su rinka gabatar mana da nasiha, mu kuma mu ci gaba da shelanta ta a duniya, su su yi karatun, mu mu yada. Ubangiji ya sa mu tarayya a gurin lada. Da haka muka ga muna da buƙatar haske sosai, security light, don kada a rinka ɗauka tana duhu. Sannan muna da buƙatar babbar kyamara. So wani malami yake ce, wani masani akan harkar irin waɗannan kyamarori, ya ce mafi ƙaranci idan muna son mu haɗa kyamara da karikicanta da haske da komai da kwamfuta wadda za a rinka editing, mafi ƙaranci sai mun kashe kuɗi aƙalla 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 sai ya kai kusan miliyan 1 da wajen 500,000. So wannan kyakkyawan niyya ce, kuma insha Allahu mun yi niyya zami, kuma in Allah da Allah zai cika mana. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙananan kyamarorin muna buƙatar canjin su. Allah ya kawo wanda zai canza mana wannan kyamara, ko mutum ɗaya, ko mutum biyu, ko mutum uku, kai gwargwado, kai ko ma nawa gare ka, ka bayar fi sabilillah a cikin asusun siyan wannan sabuwar kyamara da kwamfuta da kuma security light. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yan uwa, ku ba da gudunmawa kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da yi da mu masu karatun da ku masu tallafa da dukiyoyinku da shawarwarinku, duka matsayin mu ɗaya gurin Allah, ma'ana masu yin aiki ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Inda nake godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ba mu taɓa tunkaro wani aiki na alkhairi mun ce za mu yi shi ba face sai Ubangiji ya taimake mu mun aiwatar da wannan aiki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wannan majalisi da muke son buɗe, majalisin malamai, Allah ya ba mu ikon ƙarfin gwiwar buɗe shi. Sannan wannan kayan kyamara da kwamfuta da security light, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mana su. Sai dai ba Allah ba ne zai sako ya danka mana, a'a, Allah zai wakilta bayin shi ne su yi domin shi, kuma Allah ya ba su lada. Saboda haka ƴan uwa, tun daga yau ɗin nan da muke magana, bisa wannan kyamara da kwamfuta da security light, an buɗe asusu na neman taimako fi sabilillahi domin mallakar su.
Idan kuma da wadda za ta iya bayar da gudunmuwar ita kadai ta yi wannan aiki, dan na san a cikinku akwai masu damar da za su yi haka, don girman Allah ta yi. Idan kuma a cikinku waɗansu za su yi tarayya ne gurin siyan wani abu, waɗansu yi tarayya gurin siyan wani abu, duka dai ƙofa a buɗe take. Muna roƙon Allah ya albarkaci wannan makaranta tamu, Allah ya albarkaci wannan majalisi namu. Ubangiji subhanahu wataala, duk abin da zai mana wahala Allah ya sauƙaƙa mana shi, duk abin da zai mana sauƙi kuma Ubangiji ya ƙara sauƙaƙa mana shi. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka siya mana wannan kyamara, Allah ka mallaka mana ita, Allah ka mallaka mana wannan kwamfuta, Allah ka mallaka mana wannan haske. Da wannan muke cewa aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma in Allah ya haɗa mu a mako na gaba insha Allah.